Ya zo da gashi jihar Kano, ya ce gashin annabi ne. A ina ya samu? Kwamitin shura, ku gayyato Karibullahi. Ina ba da shawari wa ƙungiyoyi na addinin musulunci da suke jihar Kano, ku rubuta takarda a gayyato Karibullahi ya gaya mana inda wannan gashin ya zamo gashin annabi ne. A gayyato shi. Gashi ne a cikin kwalba na wani balarabe ya samo, ya zo ya saka a kwalba, yake 419 wa mutane da shi. Yana da kyau a nemo Karibullahi. Kun manta da Karibullahi, kwamitin shura. Ahlus sunna na Kano, kun manta da Karibullahi na Qadiriyya, ku nemo shi. Ku nemo Karibullahi. Wannan gashi da yake karɓan mutane, kuɗin mutane akai da sunan gashin annabi ne, ya zo ya yi bayani ta ina wannan gashin ya zamo gashin annabi. Ku rubuta takarda ku kai wa gwamnati. Ku rubuta takarda ku kai wa gwamnati. Bayan nan Karibullahi ya yi ƙarya wa kakanmu annabi Adam. A rubuta takarda, ya samo wata sanda, ya samo wani marke, ya sa aka masa fenti a lankwashe, ya ce sandan annabi Adam ne. Kuma sandan annabi Adam ɗin nan duk duniya a rasa wanda za a samu a hannunsa sai wa? Sai bakin fata ɗan Kano kuma Karibu. Kaji? Bakin fata ɗan Kano kuma Karibu, shi kaɗai ne sandan annabi Adam yake hannunsa. Wallahi muna da haƙƙi, muna da haƙƙi. Saboda haka ku rubuta takarda, an yi ƙarya wa kakanmu annabi Adam. Kwamitin shura ta kira shi. Su ma 'yan kwamiti din suna da haƙƙi, dan annabi Adam baban kowa ne. Ta ina wannan sandan ya zamo na annabi Adam? Kuma idan na annabi Adam ne, shin Karibu shi kaɗai yake da haƙƙin riƙe sandan a hannunsa? A raba mana. Ah, na kakanmu ne. Yawa, a karɓa a hannunsa, a mai da shi gidan tarihi, don kuwa ba nashi ba ne. In dai sandan nan ya tabbata Karibullahi ya kare da hujjoji da suke tabbatar da cewa na annabi Adam ne, to hakki ne akan masoya manzon Allah na jihar Kano. Gwamna injiniya Abba Kabir gida gida, kana da hakki akan wannan sanda, ka karɓe ta ka ajiye ta a gidan zu a matsayin kayan tarihi a jihar Kano. Dan tafi ƙarfin sa wannan sandan, wallahi bai sai ajiye ta ba. Saboda haka kira da babban murya zuwa gawa, zuwa ga kwamitoci, ƙungiyoyi da ake da su na mene, na addinin musulunci a jihar Kano, ku rubuta takarda. Kun manta da Karibu, akwai gashin manzon Allah wai a hannunsa. Akwai gashin manzon Allah a hannunsa. Ta ina ya samu gashin da ƴaƴan jikokin annabi akwai ragowar su Qurayshawa a Makka baya hannunsu, aka ba wa baki, bakin ma dan Najeriya, dan Najeriya ma dan Kano, wannan gashin na a hannunsa. Ku nema mana hakkin annabi mu aina, in gashin na annabi ne a karɓa a hannunsa, a mai da shi gidan tarihi na Kano. Gwamna Abba Kabir gida gida masoyin annabi ne ko? To yana da kyau ya karɓi wannan gashin, tafi ƙarfin hannun Garibu, a ajiye a gidan tarihi na Kano. In dai har ya tabbata na annabi ne, ya kawo hadisai, ya kawo maganganun magabata, ya kawo silsila inda ta tabbata har ta koma kan gaban har mene, har gashin annabi, cewa lokacin da annabi ya rasu an aske gashinsa, an ajiye, an samarwa mutane, kuma ga gashin nan a hannun Karibu yanzu. A gaya mana. In an gaya mana to muna da haƙƙi, muna da haƙƙi. Saboda haka gwamnatin jihar Kano, aiki ya same ki. Tunda kika buɗe ƙofa na karɓan ƙararraki na addini, wallahi kin buɗe wagegen ƙofar da baki san inda zai tsaya ba. A wallahi kin buɗe wagegen ƙofar da baki san yadda zaki tsaya ba. Shi yasa na ba da shawari wa gwamnonin Najeriya, ku cire hannunku tsakanin faɗan malamai, ba ruwanku. Faɗan ku na siyasa, wa ya sa muku baki a ciki? Ku cire hannunku a ciki. Ku cire hannunku. Wallahi idan ba haka ba, wallahi ka buɗo rigimar da wallahi baka san yadda zaka yi da ita ba. Yanzu gashi gwamnatin an kulle mata kai, ta rasa yadda za ta yi. Yawa, wai suna magana akan a sake Abdul Jabbar ne, ai ahlus sunna suna tsoron Abdul Jabbar. Wallahi mun ishe shi riga da wando, na rantse da Allah. A sako shi. Dan Allah, gwamna Abba Kabir gida gida, kar ka bar Abdul Jabbar ya kara kwana ɗaya a cikin prison. Ka sako shi ya zo ya yi mana dabbancin da ya a baya. Akwai yara daidai da shi sabon yanka yanzu.
Wallahi ya zo ya taɓa hadisan Annabi irin yadda ya taɓa su a baya gani. Lokacin muna university yake haukansa. Yanzu mu akwai daidai da shi. Wallahi mun ishe shi riga da wando, wallahi. Barka ji. Wallahi ba wani wanda muke shakkansa a cikin ku ko mutum ɗaya. Wallahi. Dan Allah gwamnatin jihar Kano ki saki Abdul Jabbar. Jama'ar jihar Kano ku bar Abdul Jabbar, ku bar shi, ku bar masa masallacinsa ya fito ga shi ga hadisan, ga Bukharin, ga Muslim, ga Abu Dauda, ga Nasa'i, ga Tirmizi, dan Allah ya taba su, ga shi ga su. In ɗanyen kai yake ji da shi, akwai daidai da shi. In karatu yake so, akwai masu karatu. In iya ashariya yake ji da shi, akwai ashar din da in aka yi wa ubansa ba zai ƙara magana ba. Yawa. Duk abin da yake gadara da shi wallahi tallahi muna da shi. Yawa. Lokacin da yake ta haukansa a lokacin muna university ba mu fito ba. Yawa. Duk haukan da yake yi a lokacin har aka zo aka yi zama da shi. Yawa. Saboda haka mu fa Allah madaukakin sarki yayi mu ne dan mu ba da kariya wa addini, ba wani wanda muke tsoron sa, ba wani wanda muke tsoron sa. Yawa. Saboda haka gwamnatin jihar Kano ta sani idan sake Abdul Jabbar shine mafita, ku sake shi. Ku sake shi, ku kira Karibu a zo a yi zama da shi. A sake Abdul Jabbar, a kira Karibu ya zo ya zama a yi zama da shi. Kwamitin shura ku gayyato Karibu, akwai gashin manzon Allah wai a hannunsa, ta ina ya samu? Mu mun ce ƙarya yayi wa annabi, cin mutuncin annabi ne. Cin mutuncin annabi ne. Ba wani gashi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka bari a hannun wani. Yawa. Saboda haka ku gayyato mana shi. Ya zo ya zauna, a tara masa malamai. Karibu ya kare me? Ya kare gashin da yake hannunsa. Karibu ya faɗi ta ina sandan nan ya zamo na annabi Adam. Ya faɗa. Da ilimi ya buɗe littafi ya karanta ya yi bayani ya komi. Tunda kun buɗe ƙofa. Mu abin da muka ɗauka a da, ‘yan ɗariƙa su yi magana, mu yi raddi. In mun yi magana su mana raddi, a bar al'umma su ɗauki gaskiya. Abin da muka ɗauka hidiman addini kenan. Amma fa ku fa sani ba fa ba mu da waye wanda ba mu san hanyar kotu ba ne. Kafin ku yi digiri a kan lo mun yi. Na rantse da Allah, su ma sun sani. Kai, wai ma tukunna har a yanzu a Najeriya idan aka ce za a yi taro ne na bayani da turanci, da a haɗa malamai, wani malami ne ke magana? Malaman Ahlus sunna su ne suka iya turanci, su suka iya larabci kuma. Haka ne? Yawa. Amma idan aka ce maka taron kwaram za a ba da kuɗi ne, za a tafi mene Saudiya a je a yi addu'a, to su ake ebowa su ne wayannan wanda ba su da manufa, su kawai rayuwarsu a ba su kuɗi a je a yi wa ƙasa addu'a. To mu ka gwada mana rubuta petition a ƙasar nan? Akwai wata kotun da ba mu san tsarin ta ba ko kuma constitution din ba mu karatu a cikin sa ne aka ce maka? Duk wani sabon doka idan ya fito za mu bibiya mu ji ya yake. Yawa. Saboda haka mu ba za ka gwada mana wannan ba. Iyakarta abin da muka ɗauka shine kawai right to religion, right to expression to price a Nigeria constitution ƙarƙashin section 36 wani abu da muke da shi na wato ainihin Constitution of Nigeria was amended in 1980, in 1998. Wannan da ake da su, abin da muke da shi shine mun bari akan cewa Najeriya ta ba da dama kowa ya je ya addinin sa. To saboda haka mun sake da mu da ƴan ɗariƙa, ba za mu ɗauki makami akan ku ba. A'a, kuma kar ku ɗauki makami akan mu, saboda ƙasar tamu ce, kar mu wargaza ta da yaƙi, kar mu wargaza ta da tashin hankali, tana da haƙƙi akan mu. An ji wannan? To me dai hana? Tunda abu ne na karatu, ku baza littafi mu baza. Amma na rantse da Allah idan kuka yi giggiwa, kuka yi giggiwa, kuka yi giggiwa, wani gigi ya ebe ku, kuka kai madaukan mataki makami akan Ahlus sunna, wallahi za ku yi nadama. Wallahi na ga muku wannan maganan, na rantse da Allah ina ga muku ne wa rabbul ka'aba, ina rantsuwa da Allah. Wallahi yan dariƙa idan kuka sake yaki ya barke na akida a Najeriya, wallahi tallahi za ku yi nadama. Ku shafa akan ku ruwan sanyi, wallahi za ku yi nadama, za ku yi nadama. Mu koma rigima a cikin littafi, koma rigima a cikin littafi. Duk abin da zai faru tsakanin mu da ku ya kare a littafi. Mu bar ƙasar mu ta zauna lafiya. Talaucin da mutane suke fama da shi ma ishe su. Mu bar ƙasar mu ta zauna lafiya. Kowa ya fita gari ya waye, mu je mu nemi abincin mu, mu dawo mu zo mu yi karatu, mu ba mutane zabi. Haka muka ɗauka. Amma idan kuka ce a'a da zanga-zanga da ku fito, da makami za ku fito, kun fara kona mana masallaci, mun yi shiru.
Dan a zauna lafiya. An rarrashe mu, mun yi shiru, an zauna lafiya a Kano. In kuka ce a haka za a rayu, wallahi tallahi za ku yi nadama. Wallahi za ku yi nadama. Wallahi za ku yi nadama. Wallahi za ku yi nadama. Yawa. Sheikh Jafar ya gaya muku, ya ce ku bi mu a hankali. Mu irin yadda kuka mu'amalance mu, waɗanda za su biyo bayan mu ba lalle su muku haka ba. Yawa. Ba lalle su muku haka ba. Dr. Idris ya gaya muku, ya ce ina tausaya muku. Yawa, kuna ga kamar ina tsananta muku, ce da ku ɗanɗana kuɗanku, akwai su suna zuwa. Yawa, za ku ɗanɗana kuɗanku. Yawa, kuma kun fara ɗanɗanawa kun ji. Yawa. Saboda haka gargaɗi ne da jan kunne. Yawa, mu rayuwar mu ba bakin komai yake ba kan wannan addinin. Wallahi tallahi ba mu tsoron uban kowa da kake kallo. Wallahi sai Allah shine. Saboda haka duk abin da zai faru mu kare a littafi. Mu kare a littafi. Saboda haka kira ne da babban murya, majalisar shura, ku kira Qaribullahi. Ya ce akwai gashin annabi a hannunsa, ya zo ya mana bayani. Zai mana bayani. Kwamitoci masu kishin annabi, ku fito ku zo ku rubuta takarda ku kai ƙara. Akwai ƙaran Qaribu. Akwai ƙaran Qaribu. Ya zo ya yi bayani ta ina wannan gashin ya zamo gashi, tunda yanzu babin ƙara ake, ba babin karatu ba. Ai mun bar shi ne a da saboda mun zata a karatu abin zai ƙare. Yanzu kuma an shigo da ƙara, an shigo da zanga-zanga. To mu fara, mu gwada inda ba ƙasa nan ake gaddaman kokuwa. Wallahi sai kun yi nadama. Na rantse da Allah, kotunan Najeriya sai ta gaza takaddu na ƙararrakin kun muka ce za mu yi rankata kaf ɗinku, babu wanda ba za a daɗe ba. Dukanku daga saman ku har ƙasan ku, kowa sai an kama shi a cikin ku. Yawa. Saboda haka wannan shine Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. To saboda haka kaga wayannan sai ya ce Mugira ya ce ni ina jin tsoron ban ji a bakin wannan abin da na ji a bakin wancan ba. Annal Mugira ta kala, Mugira ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, ya ce mun kasance tare da manzo Allah wani tafiya. Fa qara azhar, ya ce sai manzon Allah ya taba bayana da sanda, bi asa da sanda, kanat ma'ahu, wadda take hannunsa. Fa adala wa adaltu, ya mun ishara ne akan cewa in gyara tafiya na, ya ce sai na gyara. Wa adaltu ma'ahu, na gyara tare da shi, hatta ata kaza wa kaza min al-ard, ya ce sai da muka je wani waje a ina, a ƙasa, muna tafiya kenan a ƙasa. Fa anakha, sai manzo Allah ya kwantar da raƙuminsa. Sun man talaka, bayan ya sauka kan raƙumin sai ya tafi. Kale ya ce fa zahaba hatta tawara anni, sai manzo Allah ya nesa sai da na daina ganin shi. Summa jaa, can an jima kanan sai ya dawo. Fa kala, sai ya ce mun amma aka ma'un, ya ce mun shin kana da ruwa? Wa ma'i satihatun li, ya ce tattare da ni akwai ƙwarya wanda ake yin sa da ƙarfe na wato ainihin ruwa. Fa ataituhu, sai na zo masa da wannan, biha da wannan, fa afraktu alaihi, na zuba masa, fa gasala yadayhi, ya wanke hannunsa, wa wajahahu, da fuskansa, wa zahaba liyaghsila zira'ihi, ya tafi domin ya wanke hannunsa. Wa alaihi jubbatun, amma a jikin hannu a rigansa akwai aljubba. To aljubba din babbar riga ce wacce hannunta a matse yake, sai zamana ba zai iya wankewa ba sai ya ciro ta ta cikin rigan. An gane? Shamiyatun, wadda aka yi ta ta ƙasar Sham, bayyiqatun, hannunta a matse yake, alkummaini, hannunta a mammatsa suke, shike alkummai, shine alkummai. Fa akhraja yadahu min tahti aljubba, ya ce sai manzo Allah ya cire hannunsa ta kasan wannan aljubba din. Fa gasala wajahu, ya wanke fuskarsa, wa zira'ihi, da hannunsa, wa zakara min nasiyatihi shay'an wa imamatihi shay'an. Yace sai ya ambata wato ainihin a goshin manzon Allah, wato ainihin da kan rawaninsa akwai wani abu. Ya faɗi me aka yi a wajen ba, ta yi yiwuwa bai gani ba ne, su abin da suka gani suke faɗa. Ta yi yiwuwa manzon Allah shafa akan ko abin nan, amma dai bai faɗa ba a nan. Qala Ibnu Aun, Ibnu Aun ya ce la ahfazu kama uridu, ya ce a nan wajen ban kiyaye me aka faɗa ba, shi yasa ba zan yi ƙarya wa annabi ba. Ka gani fa, ya fa san manzon Allah na shafa akan mene, akan rawani, amma me, amma yana kokonto a wajen bai ga inda yayi ba, tunda bai gani ba baya so yi ƙarya wa manzon Allah, ya ce yayi alhalin ba haka yi ba. Amma wallahi tallahi malam, yan dariƙa wallahi malaman su sun cuce su, Allah sun cuce su malam, sun cuce su. Sahabban annabi iya abin da suka gani annabi yayi iya kansa suke ba da labari a kansa. Wannan shine sunnan annabi Muhammad. To amma ku a yau an gaya muku ƙarya ma ka yi domin ka kare annabi, wannan ma daidai ne. Yawa.
Wannan ma daidai ne. Wai kai ƙarya ka kara annabi shi ma daidai ne, wai lada da ka samu. Kai ƙarya ka kara annabi ka samu lada, saboda Allah na tsoron ka ko? Allah ya sawake. Kala ya ce ya summa masaha ala khuffaihi, ya ce sai manzo Allah ya shafa akan kufinsa, kaga wannan ya gani. Summa kala sai ya ce mun hajatak, ya ce mun to gashi kai ma idan zaka yi alwala. Qultu sai nace masa ya rasulullah, ya manzo Allah, laysat li hajatun, ni na riga na yi alwala, ba wani buƙata da nake da shi. Yace faji ina, ya ce sai muka zo. Wa qad amma nasu Abdurrahman, wa qad amma nasa Abdurrahman bin Auf, ya ce a lokacin Abdurrahman bin Auf yana yin limanci wa mutane, sai manzon Allah ya zo. Wa qad salla bihim raka'atan, Abdurrahman bin Auf yayi raka'a ɗaya wa mutane, manzon Allah kafin yayi alwala ya zo. Ina fata an gane. Min salati subhi, na sallan asubahi. Fa zahabtu, ya ce shi wannan Mugira din ya ce sai na wuce naje dan in je in yi magana mawa, sai ya ce kai Ibnu Aunin ka ya ce sai na wuce domin in je in yi magana mawani wa Abdurrahman bin Auf. Naje masa magana akan cewa ya dawo ga manzon Allah nan, ya dawo baya manzon Allah zai ja sallah. Yace fa nahani, sai manzon Allah ya hana ni, ya ce a'a. Ina fata an fahimta. Saboda haka kai liman, kada a zo an shiga sallah an tada kabbara an fara sallah kawai sai in ka zo kai ka ce mutum ya dawo baya kai da kai limanci. To manzon Allah ma ya bi wani sallah ballantana kai. Ka sa akwai mutanen da suke da dikal ufuk, su ba su bin wani sallah. Shi limami ne a unguwa, saboda haka in ya zo ya samu an fara sallah to sai dai ya koma gida ina shi. Ba zai bi ku sallah ba. Shi kawai liman aka dan limanci aka yi shi. Kuma wannan abun yana nan yana yau akan shehunan dariƙa. Ka sa akwai shehun dariƙan da throughout shi wai sharifi ne. Saboda haka tunda shi sharifi ne baya sallah a masallaci, a gida suke sallah. A gida, asuba a gida, magariba a gida, isha'i a gida da sauransu. Wasu kuma a cikin su sallan asuba ne a gida yake ranka ta kaftinta. A zahar, la'asar, magariba, isha'i ne yake fitowa. Amma asuba a gida yake yi. Ka duba falala fa na sallan asubahi. Daga nan sai juma'a. Akwai wanda kuma baya sallah sai ranar juma'a. Na ga ɗaya daga cikin su, akwai wanda muka zauna tare da shi a jami'a. Baya sallah. Wai shi jikan annabi ne, baya sallah ma da sai ranar juma'a. In ga yayi sallah ran juma'a ne. Kai ma ka taba zama da wani? Na'am, eh. Shi da matansa suke sallah a ina? A ɗaki. Shi ma shehu ne ko? Ko sharifi ne? Sharifi ne maƙaryaci, fasiki, baya sallah a cikin mutane. Manzo Allah ya ce salatul jama'ati tafdulu min salatil fazz bi 27 daraja.
Akwai ran da ina masa aiki a za a yi ya ce ina alwala zo mu yi sallah, na ce masa to.
Eh.
Ya alwala na yi waje.
Sai ka fita abinka. Akan shi a daki zai yi. Akan me to? Manzo Allah ya ce laqad hamamtu an amura bil muazzini ay yu'azzina. Yace hakika na yi, manzo Allah ya ce na yi nufin yi umarni wa mai kiran sallah ya kira sallah. In sa shi ya ja sallah sai in fita. Mutanen da ba sa fitowa sallah ya ce in ƙone gidajensu. To kai sharifi munafiki, kai munafikin sharifi, kai da baka fita sallah, ka sani inda annabi na nan da gasa ka za a yi, kona ka za a yi. Annabi yana fitowa sallah bayi da lafiya, amma kai kana sallah a daki lafiyan ka kalau. Abubakar ya fito sallah, amma kai kana sallah a daki. Umar ya fito sallah, amma kai kana sallah a daki. Kuma dukkaninsu su ma suna da alaka da annabi. Dangin annabi ne su ma, Qurayshawa ne. Ga su abokansa, ga su Allah ya zaɓe su, ga su dangin su ɗaya. Usman bin Affan dangin annabi ne, dangin su ɗaya. Amma yana fitowa sallah, yana sallah tare da mutane. Amma yau sharifai, maƙaryata sharifai, maha'inta sharifai, ƴan raraka, ƴan maula. Ai na ji wani sharifi ya fito yana cewa ai wallahi malamai sun cuci mutane, a fito a gaya musu sharifai fa ciyar da su ake yi, ba su abinci ake yi, kuɗi ba su ake yi, amma an zo an sa mutane suna ta wahala. Matsiyaci, matsiyaci, ɗan kwaram, ɗan kwaram, ɗan ci da addini, ɗan ci da addini. To annabi bai cin sadaka, annabi bai cin sadaka, ɗan kwaram kawai, ɗan maula, ɗan maula, ɗan raraka. Oh, a Kano fa malam, wai cewa yake wai malamai su fito, shehunai su faɗa wa mutane gaskiya, su fa sharifai ɗaukan nauyin su ake yi, biya musu kuɗin aikin haji ake yi, kai shinkafa gidansu ake yi, cefanen gidansu yi musu ake yi, saya musu nama a gidansu ake yi, ɗinki a gidansu ake musu, saboda su jikokin annabi ne. Kai fasiki, kai fasiki, kai fajiri, kai dan maula, kai dan maula, kai dan kwaram, nemi buhunka kawai mana ka koma bara. Kai mabaraci, dama Shehu Tijjani ya shahara da bara. Kai mabaraci, Mabaraci, mabaraci. Yawa. Wallahi annabi bai cin sadaka, kuma sadaka haramun ne a kansa da shi da danginsa. Saboda ku ba jikokin annabi ba ne, ku ƴan 419 ne. Ku ƴan 419 ne. Yawa. Kaji kenan? Wannan kenan. Yace saboda haka lokacin in dai kai saha, in dai kai jikan annabi ne, ba abin da ya hada ka da sadaka. Sadaka ta yi gabar, kai kuma kai yamma, ba ku haɗuwa. Ba ku haɗuwa. Wannan kenan. Saboda haka shi yasa manzo Allah ya kara rayuwarsa baya cin sadaka kwata kwata. Kuma an haramta masa ci. Yawa, an haramta masa cin sadaka. Manzo Allah baya cin sadaka.
Yanzu sun ɗauki addu'a.
Eh, haka suke ɗauka, sun ɗauki addu'an su yafi na kowa. Ƙarya ne kuma, fasikai ne fa ba sa sallah. Wanda baya sallah addu'an sa yafi naka? Kawai dan ya makale da sunan cewa shi jikan annabi ne, inda a matsayinka dogaro da cewa kai jikan annabi ne zai iya sha ka sha, da manzon Allah bai gaya wa Nana Fatima ce mata ya Fatima binti Muhammadin salini ma shi'ti min mali ba, fa inni la ughni anki min Allah shay'a, ce ki tambaya abin da kike so na dukiya, ba zan iya miki komai ba a gaban Allah. Wallahi manzon Allah ba zai gaya mata haka ba. Yawa. Kuma da Abdul Muttalib, Abu Talib, da dukkaninsu suna aljanna, amma sun mutu kafirai ne. Yawa. Saboda haka alakar ka da annabi ba zai wadatar da kai ba sai kai imani da shi. Manzo Allah ya faɗa ma wasi'ahum illa tibai. Manzo Allah ya faɗa yake cewa da Annabi Musa zai dawo ko annabi Isa, ya ce ba abin da zai sa su samu rahama sai sun bi ni. Saboda ka bin annabi Muhammad, yin sallah kamar yadda yayi, yin azumi kamar yadda yayi, yin zakka kamar yadda yayi, tsayuwa akan gaskiya kamar yadda yayi, zama akan sunnoninsa wanda ya koyar ya rayu akai, ka ɗauro akai, wannan shi ne kai ka aljanna, ko kana da alaka da shi ko baka da alaka da shi. Manzo Allah bai zo ya ce alakar ku da ni ba, a'a, cewa ku yi imani da ni. Wannan kenan. Allah ya sa mu gane. Yace fa zahabtu li'udhinahu, sai naje domin in masa izini akan ya dawo baya ga manzon Allah, fa nahani, sai manzon Allah ya hana ni. Yace fa sallaina ma adrakna, ya ce sai muka sallaci raka'a ɗaya da muka samu. A wa qadaina ma sabiqana, ya ce sai muka rama abin da ya kubuce mana. An gane wannan? So saboda haka wannan hadisin yana bayani ne akan cewa a shari'a idan ka zo ka samu an fara sallah, kawai ka bi sallah masallaci, ba shi halatta ka ware kanka ka ce kai ba za ka yi ba. An ji wannan? Babi na 60 da okay, na so ne mu kai, bari mu karanta hadisai biyu na sai mu tsaya a na 85. Babu kam tugsalan, babi da yake magana akan cewa yaya ya kamata ka wanke hannunka kafin fara alola. أخبرنا حميد بن مسعدة عن سفيان وهو ابن حبيب عن شعبة عن النعمان بن سالم عن ابن أبي أوس عن جده قال, ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga manzo Allah sallama istaukaba salasan, ya zo kafin ya fara alola ya wanke hannunsa so uku sai ya fara alola. To saboda wancan lokacin me suke amfani da shi? Ƙwariya ne ake alolan da shi. To kafin ya sa hannunsa a cikin ƙwaryan alolan sai ya kifa ya mene ya karkata ƙwaryan ya wanke hannunsa sau uku kafin sai ya sa hannunsa ya fara alola. Yanzu fa buta muke amfani da shi. Shine malamai suka ce wannan sunnan ko baka yi ta ba baka yi laifi ba. Saboda me yasa? Saboda yanzu ba hannu ake sawa ba, buta ne ake karkatawa. To butan idan ka zo wankewa a cikin alula ka wanke so uku, shikenan ai ya wuce. An gane wannan? To amma idan ka raye wannan sunnan fa ka yi daidai, mustahabbi ne. An gane wannan? Wannan hadisi Imam Darimi ya rawaito shi. Wannan kenan. Babi na gaba ya ce babul marmadati wal istinshaq, babi da dai magana akan kurkuran baki da shekaruwa a hanci. Akhbarana Suwaid bin Nasr qala anba'ana Abdullah bin Ma'mad an Zuhri an Ata bin Yazid al-Laysi an Humran bin Abana qala ya ce ra'aitu Usman bin Affan, ya ce na ga Usman bin Affan tawadda yayi alula fa afraga ala yadayhi, sai ya karkada ruwan wato ainihin ya wanke hannunsa salasan so uku, fa gasala kuma ya wanke su, summa tamarmada, sannan sai kurkura bakinsa, wastan shaka ya sheka ruwa hanci, bai raba tsakanin zuba ruwa a baki da sheka ruwa a hanci ba, tare yi su. Da ya ebo ruwa ya zuba a bakinsa sai sauran ya sa a hanci sai ya face. Summa gasala wajahu, ya wanke fuskansa salasan so uku, summa gasala yadahu al-yumna, ya wanke hannunsa na dama ilal mirfaqaini zuwa gwiwan hannunsa so uku, salasan so uku, summa al-yusra, sa'an nan na hagu haka, misala zalika kama haka, summa masa bi ra'sihi, sa'an nan sai ya shafa wato ainihin kayinsa, summa gasala qadamahu, sai ya wanke kafansa al-yumna na dama, yana sa yatsun hannunsa a cikin yatsun kafansa salasan shi ma so uku, Summa yusra, sa'annan na hagu, misala zalika, kaman haka. Summa qala, sai ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce hakika na ga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, tawadda yayi alola na hawa wadu'i, misalin alola na wannan. Summa qala, sai ya ce man tawadda nahwa wadu'i haza. Usman ya ce duk wanda ya alola kamar yadda na yi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya alola kamar yadda na yi alola na wannan, summa salla raka'ataini, sannan yayi sallar nafila raka'a biyu, la yuhaddisu nafsahu fihi ma bi shay, baya hira na rayuwa a cikin ransa a yayin wannan sallah din. Ah, ba ka zo kana sallah kana tunanin ce fanan gidanka ba. Ah, ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah zai gafarta masa duk zunubin da ya gabace shi. Saboda haka idan kana da matsala kayi alola kayi sallah nafila raka'a biyu, Allah madaukakin sarki zai yafe maka. An ji wannan? Wannan kenan. Babi na gaba, babun bi ayyil yadaini yatamadbat. Babi da dai magana akan da wani hannu ake sheka ake kurkuran baki. قال أخبرنا أحمد بن محمد بن المغيرة قال حدثنا عثمان هو ابن سعيد بن كثير بن دينار الحمصي عن شعيب هو ابن أبي حمزة عن الزهري أخبرني عطاء بن يزيد عن حمران أنه رأى عثمان دعا بودوء. Yace hakika yaga Usman yayi umarni a kawo masa abun alola. Fa afraga ala yadayhi, sai ya karkata ya wanke hannunsa min ina'ihi, a cikin wato ainihin ƙwaryan alolan, fa gasala salasan, ya wanke salasa maratin so uku. Thumma adkhala yaminahu, sai shigar da hannunsa na dama fil wadu'i, a cikin ƙwaryan alolan baya ya wanke a waje. Fatamadmada, ya kurkura baki, wastan shaka, ya sheka ruwa hanci, summa gasala wajahu salasan, ya wanke fuskansa so uku, wa yadayhi ila almirfaqaini, da hannunsa zuwa gwiwan hannu so uku, salasa maratin so uku. Summa masa bi ra'si, ya shafi kayinsa so ɗaya. Summa gasala kulla rijlin min rijlaihi salasa marratin, ya wanke kowane kafa daga cikin kafansa so uku. An gane? Summa kala, sai ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a wudu'i hada, ya ce na ga manzo Allah yayi alwala kamar yadda na yi. Man tawadda'a misla wudu'i haza, ya ce duk wanda ya alwala kamar yadda na yi. Summa qama, sa'an nan ya tashi, fa salla raka'ataini, yayi sallan nafila raka'a biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsahu bi shay'in, bai hiran duniya a cikin ransa ba da wannan sallah da yake yi. Yace gafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi, Allah zai gafarta masa zunubinsa wanda ya gabata. Ina fata an gane, Allah zai gafarta masa zunubinsa wanda ya gabata. Saboda haka wannan hadisai gaba ɗaya suna nuni ne akan mene? Akan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da wato ainihin kurkuran baki da kuma shekaruwa a hanci. Ina ga insha Allah ta'ala, kasancewar lokaci ya ja, ina ga sai mu wanda yake a cikin so muna da sauran minti 9, za mu iya karasawa. Ina gafa ina so mu tsaya dama kan hadisi na 90 ne. Na'am, babi na 80, babu ittikhazil listin shaki, babi da yake magana akan mutun ya riki ruwa domin sheka ruwa a hanci. Hadisi na 86 ke, hadisi na 86 kenan. Yace akhbarana Muhammad bin Mansur qala haddathana Sufyan qala haddathana Abu Zinad wa haddathana Al-Husayn bin Isa an Ma'an an Malik an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce Abu Hurairah ya ce manzo sallallahu alaihi ya ce iza tawadda ahadukum, manzo Allah ce idan ɗayan ku zai yi alola, falyaj'al fi anfihi ma'an, ya sanya ruwa a hancinsa, summa liyastanthirhu, sa'annan ya face. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka in kana alola ka sheka ruwa a hanci ka face. Ina fata an gane wannan kenan.